Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa wani bincike da ya samu goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an samu kwararan hujjoji da ke nuna cewa sojojin ƙasar Myanmar sun mai da ƙauyukan musulmi 'yan ƙabilar Rohingya wuraren da suke gudanar da ayyukan soji. Idan an jima a yau ne shugaba Trump zai gana da Prime Minister Isra'ila kan shirin samar da zaman lafiya a zirin Gaza. A Najeriya, masana na ci gaba da tsokaci kan rahotanni daga ƙasashen yamma da suka yi zargin cewa ana yi wa mabiya addinin Krista kisan ƙare dangi a cikin ƙasar.
Waɗanda suke kai hare-haren, mu a fahimtar mu da kuma bayanan da muke da shi, ba addini ɗaya suke kai ma ba. To amma waɗanda ke kai ma waɗannan ƙasashen labarai saboda wayansu manufa kila na siyasa ko na cimma wani buri daban, sai kaga suna yaya ta cewa addini guda ake kai ma.
A Nijar, wasu ƙungiyoyin farar hula sun nuna rashin jin daɗi da hukuncin da babbar kotu ta yanke, wato wata babbar kotu ta yanke da ya baiwa kamfanin Orano na ƙasar Faransa gaskiya a wani ɓangare na shari'ar da ya shafi takaddamar da ke tsakanin kamfanin na Faransa da ƙasar Nijar.
Uranium ya san namu, kuma babu wata shari'a ta duniya da yau bisa can amanar da an kai ma 'yan Nijar za ta zuwa ta gurfanar da ƙasar Nijar bisa ga hakkinmu na uranium.
To za mu kuma je jihar Zamfara inda ake ci gaba da alhini da zaman makokin mutum 10 da suka rasu sakamakon rubtawar ƙasa a wurin haƙar ma'adinai, amma yanzu ga Ahmed Kabo Idris da labaran duniya.
Wani bincike da ya samu goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ya gano hujjoji a fili cewa sojojin Bama sun gina sansanin soja a wuraren da suka rusa a gidajen jihar Keni ta Myanmar. Fiye da mutum miliyan 1 daga kabilar Musulmi sun tsere a lokacin hare-haren da aka kai musu a shekarar 2017, inda har yanzu suke zaune a sansanin 'yan gudun hijira na Bangladesh da ke makwabtaka da ita. Rahoton ya ce an gina wata helikwatar tsaro a ragowar garuruwan rukunin gidajen da aka rushe, tare da shimfiɗa sabbin hanyoyi da gine-gine da kuma filayen jiragen sama har guda biyu. Har yanzu dai dakarun sojin Myanmar ba su ce komai ba akan rahoton. Wata kotu a China ta yanke wa mutum 16 daga cikin wani gungun masu laifi a Myanmar hukuncin kisa saboda rawar da suka taka a mutuwar wasu mutane 10 a yankin da kuma tafiya da cibiyar zambatar al'umma a yankin arewa maso gabashin Sha. Iyalan Meng sun nuna wato suna aiki ne a ƙarƙashin ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi huɗu a garin Lukai kusa da iyakar ƙasar Myanmar, inda aka tilasta wa dubban 'yan ƙasar China da wasu daga ƙasashe daban-daban yin aiki a cibiyoyin. Shekaru 2 da suka gabata, ƙawancen ƙungiyoyin 'yan tawayen Myanmar sun kori sojojin gwamnati daga sassa masu yawan gaske na Sha tare da ƙwace ikon garin Lukai. Mutane 23 aka gurfanar a shari'ar, inda a yau Litinin aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Shugabar Moldova Maia Sandu ta ce nasarar da jam'iyyar ta mai goyon baya ta wato mai goyon bayan shiga Tarayyar Turai ta samu a zaɓen majalisar dokokin ƙasar ta nuna cewa 'yan ƙasar sun san yadda za su haɗa kansu idan makomar ƙasar ta shiga cikin haɗari. Mr. Sandu ta bayyana wannan nasara a matsayin babban ci gaba ga burin Moldova na shiga Tarayyar Turai. Shugabannin Turai sun tsaya sun taya ƙasar murna kenan sakamakon samun cewa hakan hujja ce ta jajircewar Moldova ga demokuraɗiyya.
Russia's influence will not spread.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky kenan, inda ya ce dole su daƙile ƙarfin ikon Rasha wajen hana yaɗuwa zuwa yankin Turai, kuma dole ne mu haɗa kai tare da taimakawa Moldova. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump na Amurka zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a yau Litinin a birnin Washington da misalin ƙarfe 4 na yamma agogon birnin. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka fara samun ƙarin bayani kan sabon daftarin da yake yunkurin gabatarwa domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Mr. Netanyahu ya ce daftarin bai kammala ba tukunna, duk da cewa shugaba Trump ya ce shugabannin ƙasashen Larabawa sun riga sun cin wato sun riga sun amince da shi.
Reports say the plan would not see Gazans forced to leave the Strip.
Wakiliyar BBC ta ce shirin bai tanadi tursasawa Falasɗinawa barin Gaza ba, amma ya buƙaci a gaggauta sakin fursunonin Isra'ila ta hanyar musaya da na Falasɗinu.
A ranar Juma'ar da ta gabata ne Mr. Netanyahu ya shaidawa zauren babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya cewa Isra'ila a shirye take ta ci gaba da yakar Hamas. Ƙungiyar agaji ta MSF ta dakatar da ayyukanta a Mocímboa da Praia da ke arewacin ƙasar Mozambique saboda ƙaruwar matsalar tsaro. MSF ta ce tashin hankalin ya hana ta damar gudanar da muhimman ayyuka kamar na gaggawa da kula da haihuwa a wasu sassan lardin Cabo Delgado, inda dubban mutane ke dogara da tallafin. Sojojin Mozambique sun tura ƙarin dakarun soji bayan jerin hare-haren da 'yan bindiga masu ikirarin jihadi sun tilastawa mazauna yankin barin gidajensu da gonakinsu. Tashe-tashen hankula na daɗa ƙamari tun bayan janyewar dakarun ƙawancen ƙasashen yankin a bara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Ahmed Kabo Idris wanda ya karanto muna labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, wani bincike da ya samu goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an samu kwararan hujjoji da ke nuna cewa sojojin ƙasar Myanmar sun mai da ƙauyukan musulmi 'yan ƙabilar Rohingya da gidajensu da suka lalata a jihar Rakhine wuraren gudanar da ayyukan soji. Musulmi 'yan ƙabilar Rohingya waɗanda ba su da rinjaye, wato su fiye da miliyan 1 ne suka tsere daga harin da aka kai a shekarar 2017, kuma har yanzu suna zaune a sansanoni masu fama da cunkoso a makwabciya Bangladesh. Ga fasar rahoton Ambarasan Eterejan.
Rahoton ya ce an gina sansanin soji a wuraren da suka rage a ƙauyukan jihar Rakhine bayan abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana da mataki daki-daki kan share wata ƙabila daga ban ƙasa. An kuma gina sabbin hanyoyi da gine-gine, kana kuma an yi filin tashi da saukar jirgi mai saukar ungulu a inda aka rusa gidaje da kuma rusa wuraren tarihi. Rahoton ya kuma ce ya tattara bayanai daga shaidu da hotunan tauraron ɗan adam da bidiyo da kuma bayanan da jami'ai suka bayyana. Har wa yau rahoton ya ce kamfanoni masu zaman kansu sun samu kwantiragin aikin daga gwamnati da wasu tsirarin mutane, sun kuma ba da gudunmawar kai tsaye ta hanyar samar da motocin rusau da leburori domin rusa ƙauyukan da gina sabbin ababen more rayuwa. An dai wallafa rahoton binciken ne kwana guda gabanin fara taron masu ruwa da tsaki na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York na Amurka kan rikicin na 'yan kabilar Rohingya da ƙoƙarin da ake yi na magance shi. Kawo yanzu dai gwamnatin sojin Myanmar bata mai da martani kan wannan rahoton ba.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da fassarar rahoton Ambarasan Eterejan. To a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta yi Allah wadai tare da yin watsi da rahotannin da ke zargin cewa 'yan ta'adda a ƙasar na yi wa mabiya addinin Krista kisan kare dangi da gangan. Ta kuma ce zargi ne da bashi da tushe balle makama, kuma a ce wata mayaƙan na kai hari ne kan dukkanin 'yan Najeriya ba tare da la'akari da addini ko kabilarsu ba. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Gwamnatin Najeriya ta musanta zargin da wasu jaridun ƙasashen waje suka riƙa yadawa a kafafen sada zumunta cewa ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan ƙare dangi a Najeriya. Gwamnatin ta ce 'yan ta'addan na kai hari ne kan duk waɗanda suka ki amincewa da aƙidarsu, ciki har da ma waɗanda ba su da addini. Muhammad Idris shine ministan yaɗa labarai a Najeriya.
Na farko dai babu alamashin gaskiya cikin wannan al'amari. A cikin ma maganin da ake yi cewa ake yi wai an kashe wai Kiristoci dubbanni. To tsakani ga Allah ni ban san da wannan labari ba, kuma duk binciken da na yi babu alama da cewa wannan maganan gaskiya ne. An ce an kona church da yawa, to ban ga inda aka kona wa'annan church church din ba. In kika lura irin wannan faɗa da ake da ta'addanci da wannan miyagun mutane musamman jihohin arewacin Najeriya, ai ba wai kawai church suke ba, kafin ma a kona church ai sai an kona masallatai. Wani ya je ya zauna a wata ƙasa kawai ya kawo wata magana ya yi wannan neman ya haɗa kawunan mu ne, ya haɗa mu faɗa tsakanin musulmai da kristocin Najeriya, wanda kuma gaskiya wannan ba daidai ba ne. Wannan miyagun mutane gaba ɗaya babu wanda ba su taɓawa, amma sun ma fi taɓa musulman.
To kamar wani mataki gwamnati za ta ɗauka game da masu yaɗa irin waɗannan rahotannin?
Eh to kin ga na farko ai na fitar da sanarwa na nuna cewa wannan magana ƙage ne, kuma gwamnati tana kira ga duk wanda yake da halin yi ma wasu bayani, da musulman da wanda ke kristoci duka a yi bayani a nuna wannan abun ba gaskiya ba ne, domin idan muka bari irin wannan jita-jita na yawo zai iya haifar da wato tashi hankali.
Ko yaya masu sharhi kan lamuran tsaro ke kallon wannan zargi? Dr. Kabir Adamu shine shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited.
Ƙasashen yamma suna laɓewa A ƙarƙashin burinsu na yaɗa demokradiyya ce suna ƙoƙarin tabbatar da cewa akwai walwala kowane iri ma, ciki har da na addini. Ba ƙarƙashin wannan ne sai ka ga sukan fitar da ripoto-ripoto akai-akai, kuma suna nuna cewa a Najeriya ba a bari ana walwala na addini, kuma sukan bayar da misalai na cewa ana kai ma wani sashe daga cikin addinan da muke da su a Najeriya hare-hare. Waɗanda suke kai hare-haren, mu a fahimtar mu da kuma bayanan da muke da shi, ba addini ɗaya suke kai ma ba. To amma waɗanda ke kai ma waɗannan ƙasashen labarai saboda wayansu manufa kila na siyasa ko na cimma wani buri daban, sai kaga suna yayata cewa addini guda ake kai ma.
Masanin tsaron ya kuma yi ƙarin bayani game da irin tasirin waɗannan rahotannin da ma zarge-zargen.
In har aka bari abin ya ci gaba haka, na farko dai ita ƙasar Amurka tana iya saka ma Najeriya takunkumi. To in aka yi haka din, akwai ababe da yawa da za su iya biyowa baya na irin taimako na agaji da irin jari da ita ƙasar Najeriya take ƙoƙarin a saka, duk zai shafi wannan. Abu na biyu, kusan muna iya cewa haɗin kai da Najeriya take zaune a kai wani faifai ne wanda yake da ababe biyu, faifai na addini da faifai na kabilanci. To duk abin da ya zo taɓa wannan faifan, gaskiya zai iya jawo mummunan sakamako ga Najeriya.
Sai dai gwamnatin Najeriya ta ce ta dukufa wajen kawar da ta'addanci da kuma kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasar, inda a cewar ta tsakanin watan Mayun 2023 zuwa Fabrairun 2025 an hallaka 'yan ta'adda fiye da 13,000 kuma an kuɓutar da mutane fiye da 10,000. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To idan muka je jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, ana ci gaba da alhini da zaman makokin wato mutum 10 da suka rasa rayukansu sakamakon ruptawar ƙasa a wurin haƙar ma'adanai. Hukumomi sun bayyana cewa an sallami wasu daga cikin waɗanda suka ji raunuka inda suka koma gida don ci gaba da karɓar magani. Rahotanni na cewa waɗanda lamarin ya ritsa da su suna aikin haƙar ma'adanan ne ba bisa ƙa'ida ba. Ga rahoton da Zahraddeen Lawal ya haɗa mana.
Bayanan da na tattaro na cewa lamarin dai ya auku ne a ƙauyen Kadauri, yankin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara, inda masu haƙar ma'adanan da dama suna tsaka da aikin neman albarkatun ƙasa, sai ƙasa ta rubuta kansu sakamakon mamakon ruwan sama da ake kamar da bakin ƙwarya. Alhaji Bello Muhammad Jabaka shine shugaban ƙaramar hukumar ta Maru, kuma na tambaye shi ta waya kowane hali ake ciki kwana 2 da faruwar wannan haɗari?
Har zuwa yanzu dai mutum 10 ɗin nan su ne suka rasa rayukansu, su kuma waɗanda suka samu raunuka wasu ma sun samu sauƙi sun wuce gidajensu. A halin da muke ciki yanzu haka, ni chairman na Maru Local Government ina jiran kwamishina na Ministry of Environment domin mu je wurin nan mu ƙara ganin halin da ake ciki.
Alhaji Bello ya ƙara da cewa masu haƙar ma'adanan ba su yi la'akari da yanayin ruwa ba, sai suka ci gaba da aiki, lamarin da ya haddasa mutuwar mutane da dama. Kowane hali ake ciki kawo yanzu a yankin da ake haƙar waɗannan ma'adanai?
To, tun lokacin da wannan ibtila'i ya faru, jami'an tsaro na sojoji da na farin kaya sun je wurin nan domin ganin cewa kowa ya bar wurin nan domin kare lafiyar al'umma. Zuwa yanzu babu wani mutum ɗaya wanda yake wurin nan akan haƙar zinare a wannan wuri.
Honorable Chairman, kamar ana ganin akwai laifin ku hukumomi saboda kun bari ana wannan aiki ba bisa ka'ida ba, babu kayan aiki na zamani da sauransu, haka har mutane suka rasa rayukansu. Me zaka ce?
Hakikanin gaskiya, a kowane lokaci gwamnatin jihar Zamfara tana ƙoƙarin ta ga cewa ainihin waɗannan mutane masu haƙar zinare sun zo sun mallaki lasisi domin su zo su yi rijista, gwamnati ta koya musu yadda za su yi aikin nan bisa ga ƙa'ida, ta ba su training domin kare lafiyar su ba tare da sun halaka rayukansu ba. To kasancewar mutane ne masu wuyar sha'ani, sai ka ga ba su ba gwamnati haɗin kai in ba an haɗa tare da shugabanninsu ba. To gwamnatin jihar Zamfara dai kowane lokaci tana ƙoƙarin ta ga ta yi musu lasin domin lasin na ainihin artisanal miners domin a ga an kare rayukansu ga halaka.
Bayanai na cewa jihar Zamfara dai na da albarkatun gwal da ma'adanin lithium da jan ƙarfe, lamarin da ya sa ake samun masu haƙar ma'adanan da dama, ciki har da waɗanda suke yi ba bisa ƙa'ida ba. A nata ɓangaren dai gwamnati ta ce a shirye take ta tabbatar da cewa masu aikin haƙo zinare da sauran albarkatun ƙasa sun samu lasisi a wajen hukumomi, ciki har da jami'an tsaro. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
Da kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 saura kwata a Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Wato ƙarfe 2 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta, za ku iya sauraron shirin baki ɗaya tare da karanta labaran da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. A farkon shirin kun ji cewa wani bincike da ya samu goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an samu ƙwararan hujjoji da ke nuna cewa sojojin ƙasar Myanmar sun mai da ƙauyukan musulmi 'yan ƙabilar Rohingya wuraren da suke gudanar da ayyukan soji. Yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda babbar kotun sauraron ƙararrakin rigingimun kasuwanci ta duniya da baiwa kamfanin Orano na ƙasar Faransa gaskiya a wani ɓangare na shari'ar da ya shafi takaddamar da wato ake yi tsakanin kamfanin na Faransa da ƙasar Nijar game da Somiyar, wanda wato Yamai ta sanar da maidawa mallakin ƙasar a watan Yunin da ya gabata. Kotun dai ta dakatar da Nijar daga shirin sayar da uranium na Somiyar tare da umurtar ƙasar da ta saki wakilin na kamfanin Orano. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Wannan dai shine hukunci na farko da kotun sauraron ƙararrakin rigingimun kasuwancin da aka kafa ƙarƙashin kulawar cibiyar warware takaddamar zuba jari ta ƙasa da ƙasa ta yanke tun bayan da gwamnatin mulkin soja.
Kokowar da muke, muna son gwamnati ta ɗauki matakai. Duk abin da suke yi cikin wannan shari'a ta banza tasu, mu ɗauki matakin ne duka mu hita cikinsu. Ba ta yiwuwa ne yau da mu da arzikinmu an cuce mu kuma a ce za a gurfanar da mu gaban shari'a. Ɓarawo zai cewa ya kai mai kaya shari'a in ba an zan duniya wadda ba ta da kumya ba, duniya wadda masu hitsararren cinai su ne ke gwadin hanyar da za a bi. To wannan mu ga ganin mu banza ce, kuma duk abin da suke so in yaƙi ya kamata a yi, za mu yaƙi da wanda duk ke yi muna wanga take-take. Iranium ya san namu, kuma babu wata shari'a ta duniya da yau bisa cin amanar da an kai ma 'yan Nijar za ta zuwa ta gurfanar da ƙasar Nijar bisa ga hakkinmu na uranium.
Sai dai masana harkokin ma'adanai irin su Aisami Ciroma na ganin Nijar ta bi hanyar sulhu da kamfanin na Orano domin warware matsalar cikin ruwan sanyi.
Shi ƙara a yi sulhu, kowane irin sulhu ne ko yaya yake, game da cewa a je kotu. Kenan in kuna da matsala da kai da mutum ko da kai da wani kamfani, ƙara a yi sulhu, sulhun nan ko da kana ganin an ƙware ka cikin shi, ƙara a yi sulhu a saki hannun juna da a garzaya kotu. Tunda aka garzaya kotu akwai buƙatar lokaci, sai harkar kotu tana ɗaukar lokaci tunda alƙali kamin ya yi magana, kamin ya hu shari'a, sai ya ɗauki lokaci ya duba, ya gane, ya tambayi abubuwa da yawa. Na biyu akwai magana kuɗaɗe, tunda sai kun kashe kuɗaɗe, sai kun ɗauki lauya lauya, sai kun tura mutane, akwai dai buƙatar kashin kuɗaɗe da yawa a cikin harka ta kotu. Kenan ƙara a yi sulhu ko yaya yake, sulhu ko bai yi daidai ba ya yi aje a garzaya kotu. Masu iya magana ke faɗi akwai wani waje in ka je kai rawa aka baka kuɗi, wani wuri in ka je kai huɗu ka za ma.
Takaddamar dai ta samo asali ne daga matakin da hukumomin Nijar suka ɗauka a watan Yunin 2024 na soke lasisin aiki na ma'adanan Imuraren, wanda ke kunshe da ɗaya daga cikin mafi girman ma'adanan uranium a duniya. Shekara guda bayan hakan kuma, a cikin watan Yunin 2025, hukumomin Nijar suka bayyana aniyarsu ta karɓe ikon Somayar baki ɗaya. Suna masu zargin Orano da gaza cika alƙawuran da suka ɗauka na kwangiloli. A wani ɓangare kuma na wannan shari'a, kotun ta kuma buƙaci ƙasar ta Nijar da ta saki wakilin kamfanin na Orano na Nijar, Ibrahim Kurmo, da ke hannun hukumomin tun a cikin watan Yunin 2025 bisa hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke a watan Yulin 2025.
Rahoton Cimma Ila Isufu kenan. To ƙungiyar likitocin agaji ta Medecins Sans Frontières ta dakatar da ayyukanta a yankin Mocimboa da Praia da ke arewacin Mozambique saboda ƙaruwar rashin tsaro. Ƙungiyar ta MSF ta ce rikicin da ake fama da shi a yankin ya sanya ba ta gudanar da ayyukanta yadda ya kamata, musamman wajen kula da masu buƙatar ɗaukin gaggawa da kuma mata masu juna biyu, a musamman a wasu sassa na Cabo Delgado. Ga fasar rahoton Richard Kagoe.
Dakatarwar wata babbar koma baya ce ga dubban mutanen da suka dogara kacokan ga ayyukan da ƙungiyar likitocin ke yi wajen kula da lafiyarsu. Kazalika wannan ne karo na biyu da MSF ɗin ta bayyana damuwarta akan yadda rikicin yankin ke kawo mata cikas wajen gudanar da ayyukanta. MSF ta yi kira da a riƙa kare rayukan fararen hula da ma'aikatan lafiya da ma kayayyakin kula da lafiyar a yayin wannan rikici. Rundunar sojin ƙasar da ta ƙara tura ƙarin sojoji bayan hare-haren da masu tada ƙayar baya suka kai a yankin, wanda ya tilasta mutane barin muhallansu da magonakinsu. Tashin hankali a yankin ya ƙara tsananta ne tun bayan da aka janye sojoji daga yankin a bara.
A gaida Aisha Sharif Baffa da fasar rahoton Richard Kagoe. To a yau ne shugaba Trump zai karɓi bakoncin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House yayin da yake ƙoƙarin ganin cewa sabon shirinsa na samar da zaman lafiya a zirin Gaza ya samu karɓuwa. Rahotanni sun ce shirin mai ɗauke da shawarwari 21 wato 21 ya ƙunshi dakatar da ayyukan sojin Isra'ila da kuma sako dukkanin mutanen da aka yi garkuwa da su cikin sa'o'i 48 da ƙulla yarjejeniyar. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Da ta kawo na raba man fetur ɗin nan zai sa a ɗauki dubban ma'aikata aiki fiye da waɗanda aka kora. Idan haka ne, menene na tada jijiyar wuya?
Duk wani tsarin da za su kawo, tunda akwai membobi mu a wajen, ya kamata su ba mu a rubuce, sai mun zauna, ana kiran shi negotiation. Sai an zauna kan table an yi written agreement.
Wato an tattauna an cimma yarjejeniya.
Sai an tattauna an reaching agreement, an yi signing, an sa hannu. Gashi abin da suka su yi, gashi ma'aikatan mu ba za su zama affected ba, ba za su ci mutuncin mutanen mu ba. Duka wannan abun sai an sa kuma sai mun dudduba.
Yanzu wannan mataki da kuka ɗauka na hana fitar da mai daga matatan man Dangote, baka ganin kamar za a iya cewa kun ɗauki doka a hannunku?
Yanzu dai a yanayin da muka samu kanmu kenan. Kuma kafin mu ɗauka irin wannan matakin, su jami'an tsaron su ma duka da mu tura musu leta. Da mu tura SSS, da mu tura ma gwamnatin state da suke operating, kowa da san activities da mu yi a wajen.
Comrade Engineer Dauda Adamu Ali kenan, ɗan kwamitin gudanarwa na ƙungiyar PENGASSAN a Najeriya. To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 saura minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa akalla mutane 39 ne suka mutu inda sama da 50 suka jikkata sakamakon wani turmutsutsi da aka samu a Indiya. To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Najib Bello Alkali Sakkwato, wadda ke cewa mafi akasarin ƙasashen duniya sun amince da kafa ƙasar Falasɗinu mai 'yanci. Shin ƙudurin na iya tabbatuwa ko babu amincewar Amurka? To Najib, idan kana kusa, abokin aiki na Abdullahi Bello Diginza ya gabatar da tambayar ka ga Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
A dokar Majalisar Ɗinkin Duniya da ake da ita a yanzu dai kam ba zai yi ba gaskiya, kuma ba wai da sunan ita Amurka ba kawai. Saboda akwai wasu ƙasashe masu kujerar dindindin a kwamitin tsaro ko kwamitin sulhu na majalisar. Wannan ƙasashen guda biyar akwai Amurka a ciki, akwai China, akwai Rasha, akwai Burtaniya da Faransa. Sai ya zama dole su biyar ɗin sun amince gaba ɗaya, tare da kuma a taƙaice guda tara daga cikin membobin kwamitin waɗanda su ba na dindindin ba ne, domin kamar yadda muka sani akwai ƙasashen da ake zaɓa daga lokaci zuwa lokaci, su ma suna taka rawa a kwamitin. To amma wannan ba kasafai ake ganin su da muhimmanci sosai ba akan waɗancan guda biyar ɗin.
To abin da yasa ake kallon Amurka ita kaɗai a cikin maganar shi ne saboda zuwa yanzu a cikin biyar ɗin ita ce kaɗai wacce bata amince da ƙasar Falasɗinu ba. Saboda haka ake ganin cewa tabbas in ma an kawo maganar zauren kwamitin sulhu ɗin ko kwamitin tsaro, tabbas za ta ƙi amincewa, wanda kuma haka zai hana ƙudurin wucewa.
Wani zai iya cewa menene sirrin ne Amurka kullum ba ta goyon bayan kafuwar ƙasar Falasɗinu, kullum a goyon bayan Isra'ila take?
Suna da ƙarfi a siyasar Amerika ta fuskar faɗa a ji. To wani abin ya yi tasiri a 'yan siyasar Amurka tsawon shekaru da gwamman shekaru, wanda ya kai ga duka gwamnatocin ƙasar kamar ba su da bambanci, sai ma dai a ce kawai suna rige-rige ne wajen wane ne zai fi kusanci da ƙasar Isra'ila. Domin a Amurka a siyasance ba ɗan siyasar da zai